Masu kallon da sauran mu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu da sauraron mu. Shirin Canji Daga Gidan Kowa shiri ne da masana da ƙwararru masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum kan yi sharhi da tsokaci akan nasarori da irin kalubalen da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta samu a Najeriya tun lokacin da aka zaɓo ta, inda ta yi alwashi ko alkawuran cewa za ta yaƙi cin hanci, rashawa, matsaloli na tsaro, samar da ayyukan yi da bunƙasa tattalin arziki da kuma gina ayyuka na more rayuwa ga al'ummar Najeriya. Yanzu dai kusan shekaru 7 kenan Shugaba Muhammadu Buhari yake gudanar da mulkin Najeriya. Kuma za mu yi ƙoƙari a cikin minti 45 zuwa 50 mu tattauna akan waɗannan al'amuran da Shugaba Buhari ya ce zai wa Najeriya tare da Malam Ahmed Yusuf, tsohon darakta a bankin Unity da ke Najeriya, kuma yanzu shugaban kamfanin ƙwararru na Coral Reef da ke ayyukan ba da shawarwari da tsara bunƙasa cinikayya da rayuwa ga al'ummar Najeriya. To Ahmed Yusuf, barka da zuwa wannan shiri. Tun da sha'aninka na tattalin arziki ne, bari mu fara shirin nan da magana tattalin arziki. Za ka iya tuna lokacin da Shugaba Buhari ya karɓi ragaman mulkin Najeriya da irin yadda tattalin arziki yake a lokacin? Wasu ma a lokacin suna cewar ai gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ma ba ta iya biyan albashi. Kuma matsaloli na tattalin arzikin, duk da bunƙasuwar albarkatun mai da aka samu, ana ta ganin cewa kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu ba. Shi yasa watakila a wannan lokacin Shugaba Buhari yake cewar farfaɗowa da tattalin arziki na gaba-gaba a jerin abubuwan da yake so ya yi a Najeriya. Amma maimakon a ga ingantawa, ko da Shugaba Buhari ya zo an ga kamar farashin mai ma ƙara shi ya yi, saɓanin yadda ya tarar da shi hannun Jonathan, wanda kuma wannan ƙarin ya shafi rayuwar 'yan Najeriya ƙwarai da gaske, ya ƙara tsadar kayayyaki da dai sauran matsaloli. A fahimtar ka, an samu wani ci gaba a fannin tattalin arziki tun lokacin Shugaba Buhari ya karɓi mulki? Kuma ka sake ɗora magana kasafin kuɗi. A duk tsare-tsaren da Shugaba Buhari a cikin kasafin kuɗi, ana ganin kashi 60 zuwa 65 har ma 70 yakan je kusan wurin gudanar da ayyukan gwamnati ko mulkin ƙasa da biyan basussuka da sauransu, amma ayyukan ci gaba kashi 30 zuwa 35 ne cikin 100 ake samu. Ya za ka kwatanta gwamnatocin guda biyu akan wannan?
Jama'a, assalamu alaikum. Lallai ka yi tambaya mai zurfi. Ina so in kasa ansa ta kashi wurin uku. Na farko, mu dubi zuwan Buhari, ya tattalin arzikin yake, ya aka yi tsakankanin mulkinsa bacin ya hau, wani sauyi aka samu, me ya faru, sannan me muke ciki kuma a yanzu. Sannan in ɗauko wannan saƙon tambayar da kai man cewa kasafin kuɗi, yaya aka yi kasafin kuɗin bata canza zani ba, in fact ta ƙara rugujewa. In na bi ta haka, maybe mu samu fahimtar juna, sannan mu warware abun saboda jama'a su gane. Na farko, me yasa Jonathan ya ruɗe? Because ruɗewa ne. Lokacin komi tattalin arzikin ƙasar nan cak, duniya ana zaune lafiya, kuɗin mai, farashin mai yana can sama, sannan abubuwa suna ɗan tafiya daidai, amma akwai bala'in rashawa da cin hanci a harkar mai a ƙasar nan. So yawancin abin da mutane su gani, idan Buhari ya zo ila a samu sa'ida. Da ya zo ya duba, sai ya yi katobara ɗaya, sai ya ce babu tallafi a kuɗin mai, shi bai gani ba, kaza kaza. Inda ya tsaya ya yi shiru ya duba abun kafin ya magana, da ta yi daidai. Amma duk da haka, da ya duba shi ma ya ga taɓon da ke ciki. Kaga lokacin da ya fito fili ya gaya ma jama'a akwai taɓo, za mu gyara, amma in cikin gyaran za mu ƙara kuɗin mai.
Lokacin babu ɗan Najeriya da ya wani tada hankali lokacin da aka fara ɗaga shi zuwa ɗari da nawa ne, babu ɗan Najeriya suka goyi baya. Ko aka samu, ba a sake samun wahalar mai a gidan famfon sai da mai ba tun lokacin. To da yawan nan sai mugayen naka suka koma. Dan kasan Najeriya akwai ƙungiyar mazambata, suka koma suka sake naɗi. Suka yi naɗi cikin lauje, suka sake shigowa cikin tattalin arziki. Sai man farashin mai ya faɗi. To man nan yana saukowa daga farashin mai ya sauko, lokacin ne tallafi zai fara fitowa. Sai suka koma fagen jiya. Aka koma aka daburce. Su kansu NNPC sai suka kara fitowa, suka kasa fitowa su ce tallafi ne. Sai suna kiran shi wani turanci daban suka ɗauko suka saba mashi. Gibi ko me suke ce mashi, wai gibi ne aka samu game da turanci ne, ba abin tallafi ne. Kuma zambar da ake yi ta da sai ta dawo, babu bambanci, abin da kawai suna aka canza mata. So kaga ta nan za mu ce Buhari bai yi la'akari da irin jama'ar da ke tafiye da shi wurin gudanar da mulki ba. Suka yi ta katobara yana gani. In ka duba ya kama wannan ya sa da miliyan daloli kaza kaza, wancan ya je ya kabarin dola, wani kaka ne ko rijiyar dala da kabarin dala da ginin dala, duka gashi ne dai. Amma duk da haka ya sa kan shi ci shine ministan mai, bai tsaya ya duba ya bincike sosai mai zurfi ba. Because problem ɗin nan ba wai kawai za ka zo ka yi magana ba ne a kan talabijin ko kuma ka sa takarda ka sa hannu a takarda wuri. A'a, sai ka dage, don mutanen nan sun dage. Duk wanda zai mulkin ƙasar nan bai dage kan harkar man nan ba, wallahi tallahi sai sun karshi. Kuma gashi nan sun kai shi kasuwa. Don yanzu yawancin kuɗin da NNPC ke samu ba inda yake zuwa in banda bai wannan tallafi da bai da kai bai da gindi. In muka samu Allah ya fidda mu, sun ce dai January, February ko June ne suka ce sun kayyade ba za su sake biyan wani ba. Allah sa Dangote ya fito lokacin, Allah sa kuma refinery da ake gyara su fito lokacin. Amma idan ba a toshe wannan rijiyar ta ɓanna ba, wallahi tallahi tattalin arzikin ƙasar nan ba zai taɓa miƙewa ba. Na farko kenan. Na biyu, da tattalin aka ci gaba sai ya zo ya zamana an fara koma gidan jiya. Ƙarshen 2016 zuwa 2017 sai muka shiga recession.
Aka samu
Tamuwar arziki. A lokacin nan sai abubuwa suka caɓe ma shi Buhari. Ya duba tattalin arziki ya ce to shi a lokacin ya za a yi ya juya economy din ya dawo daidai, amma kuɗin ma'aikata da ake gudanar da mulki bai ragu ba. Kuma duk wani shugaban da zai mulki a ƙasar nan idan ya bai duba wannan yadda ake gudanar da mulki ba, wallahi ba zai taɓa samun isasshen kuɗin da zai tafiyar da ƙasar nan ba. Minista mota 20 na bin shi, gidan shi in fact ba kyau. Duk wani babban ma'aikacin gwamnati kuɗin gida, in fact albashinsu ba shi ba ne ke ciyar da su, alawowi ne, tafiye-tafiye na banza. Ya zo ya ce ya hana tafiye-tafiye, amma tafiye-tafiye nan Allahu alamu. Ma'aikatan gwamnati ba a ɗauka, amma ana yi ta bayan fage. Zamba cikin aminci da ake yi, kwangilar da ake mai ake cewa front loading da sauransu, duk ana nan ana ba ta canza zani ba. To Buhari shine mutane suka sa idon cewa in ya zo zai tsayin daka ya hana wa'annan abubuwan, bai yi ba.
To amma a fahimtar ka, mutumin da ya shugabanci Najeriya tun yana soja, ya yi gwamna, ya yi minista na mai ma, ya shugabanci hukumar PTF, wato babu da wani mukami mai muhimmanci da shugaba Buhari bai riƙa ba. Shin akwai dalilin da abubuwan nan za su kukuce masa, zai ruɗe ruɗewar da ma ake ganin kamar in ma ba tafi ta Jonathan ba wanda ya karɓa daga gare shi?
Eh to, Ka gani dai mulki dai, Allah na tuba, ba mutum ɗaya ba ne ke yinsa. Na farko kenan. Mulki, mutanen da ka sa suka taimaka maka suna cikin gwamnatinka, su ne za a ɗauke su gaba ɗaya. Kai ne shugaba kawai, amma abin da suke yi in baka hankali ba, ba za ma ka sani ba. So Buhari, shugabancin wannan ƙungiyar da suke, ƙungiyar mutanen da ya haɗa suke mulkin ƙasar nan, ina jin gaskiya fi sabilillahi aikin civil service ne kawai yake. A kawo mashi takarda ya sa hannu ya tura, ai na ba shi wancan ya aiki, amma bin diddigin a tabbatar da an yi abin nan gaskiya bai yi, kuma wanda ya sa su yi ba sa yi.
Watakila waɗanda ya sa su yi ɗin su ma ne.
Su ma ne ke tusa, yes.
To in muka koma maganar kasafin kuɗi, wanda dama shine kundin ci gaban ƙasa, kundin da zai tabbatar da komai ga ƙasa, ta fannin ayyuka ne, ta fuskar tsare-tsare, ta fuskar manufofi da sauransu. Ka ce bata canza zane ba tsakanin abubuwan da gwamnatocin baya suke yi na sa kasafi mai yawa wurin mulkin ƙasa ko gudanar da mulki, allowance allowance, sayan motoci da kwamfutoci da zuwa horaswa da sauransu, yana cinye kashi 65 zuwa 70 na arzikin ƙasa. Har yanzu a gwamnatin Buhari ai bata canza ba ko?
Bata canza ba.
To me yasa ba a yi canjin nan ba?
Wallahi tallahi saboda ta yi mai ne ga mutanen da ya tara. Su ne suka, in fact an dai kori yan PDP, yan APC sun zo su ma sun kafa nasu zango. Kawai abin da aka faru kenan, amma ba abin da ya canza. Su kuma da yan PDP da yan APC duka sun haɗu yanzu kansu ɗaya. In yanzu aka ce maka, in dai har ana son a gaskiya fi sabilillahi, ba yadda za a yi a ce sanata na karɓar wurin miliyan 100 da wani abu a shekara, ko constituency allowance ne, duk ƙarya ne. House of Reps haka, sannan ka bi ministoci. Kuma abin da ya zo ya zamana abin da ke ban haushi shine, idan ka dubi ƙasai gaba ɗaya, duk wani abin da ake ta ko'ina a ƙasar nan, ba abin da sai gwamnatin tarayya. So yanzu gwamnatin tarayya ta zama mai ake cewa, tukunyan dabbu, kowa ya zo ya ɗiba. Gwamna ya ihu nan wurin sai a yagan mashi wani abu, a ce za a je a wani intervention. Gwamnatin suna nan ba su aiki, ba mai masu magana, shugaban kasa bai isa masu magana ba. Su kuma sun kafa wata tasu ƙungiyar daban ta zamba. Duk abin da ya zo na ƙasar da zai taimaki jama'a, a su dai abin da zai kare mutuncin su mu ya ba su mulki shi suka sa gaba.
To amma ai su a jihohinsu suna da masu sa musu ido, 'yan majalisa na nan, 'yan adawa na siyasa na nan da sauransu. Anya ba ganin kamar abubuwan da ke faruwa da goyon bayan al'umma ne, tun da ba a taka ma gwamnonin birki?
To gaskiya akwai abu biyu da ka faɗa da abun gaskiya dole ne ya dame mu. 'Yan majalisa na jiha 'yan anshin shata ne. Kotu in ta yanke haddi, kamar ka dubi jihar Kwara, jihar ta mu, akwai ɗan majalisar da aka doka, Supreme Court sun riga sun ce babu wanda ke da 'yancin ya suspending, dakatar da ɗan majalisa. Ɗan majalisa ya tashi ya ce a shi kaza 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 bai da, sai aka ce aka ce Supreme Court ta hana, suka uwa da wabi da wani banza da magana. Ya dawo kwanakin ba shekaran jiya ihu da sauransu, aka tashi kamar duka za a doke shi, ba wanda ya ce ufan. So jama'a suna da laifi, saboda mai inda an tashi an yi wa wannan ca da dole ne su bar shi koma aikinsa. So in kana da gaskiya baka da bakin faɗa, in ma ka faɗa sai a ce kai ɗan adawa ne, maimakon a ga fasalin maganarka a duba muhimmancinta a san yadda za a yi a gyara. A'a.
To amma Amadu, mu duba wannan kasafin kuɗi da shugaba Buhari ya yi a bana, majalisa ma ta ƙara tiriliyan 1 a kai, ko ta yi nata gyare-gyare duk da doka ta ba ta iko ta yi abubuwan da ta yi. Kuma shugaba Buhari ga alama zai sa hannu tun da doka ce, kuma aikin da majalisa ta yi aikinta ne.
Amma a fahimtar ka, shin wannan kasafin kuɗi, wanda shine kusan mai muhimmanci na ƙarshe kafin shugaba Buhari ya miƙa mulki, akwai abin da zai kawo canji ga rayuwar al'ummar Najeriya?
In kana so ka gwada, ka dubi gwamnatin Buhari, ka ce za ka bi kasafin kuɗi ka nemi ansa, zai yi wuya. Wannan kasafin kuɗin da aka yi na kwanakin bayan nan, ganin shi nake kamar sun yi shi ne, kuɗin da suka ce sun ƙara, ya sun ƙara ne saboda INEC da sauransu. Amma shi kuma shugaban ƙasa ya zo ya ce saboda kuɗin da za a kashe na primaries ya yi yawa wa INEC. So in ya sa hannu ga wannan budget ɗin, to magana sa ba za ta yi daidai da bill ɗin da ya soke ba, because ga kuɗi an saki, ga aiki an hana. Ka gane ko? Saboda haka magana ba za ta yi daidai ba. Amma ka dubi kasafin kuɗin, menene muhimmancin kasafin kuɗi? Buhari ya aiki ta abu guda da Buhari ya yi da ba za mu taɓa manta a ƙasar nan ba shi idan ka dubi kasafin kuɗinsa, yawancin kuɗin da yake ajewa na musamman ayyuka, gaskiya fi sabilillahi ya yi na kowa a nan baya bayan gwamnatocin da suka wuce. Kuma in ka dubi ayyukan da ya yi, jiragen ƙasa, hanyoyi da sauransu, da ways and means da ya samu ya sa kuɗin na aka samu kuɗin aka yi wa'annan ayyukan, kuma a tabbas an yi wa'annan ayyukan, dole ne a jinjina masa. Amma su ne kawai zai bari a legacy ɗinsa cewa ga abin da ya yi.
Kamar wannan gada.
Gada ta Enugu, ta Onitsha. In ka ga da gada nan za ta taimaka yanzu nan kafin zuwa shekara wasu kwana za su yi kan wannan gade, ba za su kai gidansu ba. Hanyar nan kuma East West Road, ba kaɗan ba ƙaramin na sha binta, ba ƙaramin aiki ba ne wurin. Don taɓo ne ka gina gada, ka bi da hanya kan taɓo kusan kilomita 100 za ka yi, in ba gada aka yi kan taɓon nan ba, ba zai yiwu ba. So in yi wa'annan ya kyauta. Lagos Ibadan kuma, daga nan ka duba hanyar jirgi daga nan da in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, daga nan har Kano za ka je kan jirgi. So alhamdulillahi ya yi ayyuka, amma zai bar mu da bashi. Basu sukan nan kuma in Allah ya yarda wa'annan ayyukan da za su iya baya kansu, kuma concession na road da za a yi shi ma zai taimaka. Amma duk wa'annan abubuwan ka duba yanzu nan za ka tashi ka je Kaduna, hankalinka a tashe, harkar tsaro. So ko jirgin ka shiga kana zulumi, Allah zai sauke mu lafiya. In ka je east can, kudu, su kansu hankalinsu ba kwance ba ne. Yau an halbe wancan, gobe ana tashin hankali da wannan. So abubuwan dole ne ka duba ayyukan da ka yi, mutane suna cikin kwanciyar hankalin da za su ji daɗinsa. Idan suka ji daɗinsa, bunƙasa tattalin arziki zai zo. Amma idan ba su ji daɗinsa ba, sai wa'annan ayyukan su taɓarɓare, kai kanka ma ba za su gode maka ba, sai ma su ta tsine maka.
To wannan shi ya kama maganar matsalar tsaron. Wani shugaba Buhari ya zo akwai matsaloli na tsaro. Kuma bisa ga ƙididdiga da bayanin da ofishi mai bashi shawara kan sha'anin tsaro ya gabatar, ya nuna cewa ba a taɓa baiwa jami'an tsaro, musamman sojoji, kuɗaɗe na ayyuka irin wanda shugaba Buhari ya ba su ba. To amma in ka auna kuɗaɗen da aka ba da, wanda an kiyasta ya kai tiriliyan 10, da kuma matsalolin tsaron da yanzu Najeriya ke ciki daga sanda shugaba Buhari ya karɓa daga Jonathan, wani irin fassara za ka yi?
Na farko, Buhari bai ji maganar jama'a ba lokacin da ake ta ce mashi shugabannin sojojin da ya tara da farko sun gaji. Da ya zo ai kaga an samu sa'ida. Amma da suka gaji suka fara gajiya, ya kamata tun lokacin ya canza su, sai ya bar su sai da abin ya taɓarɓare. Yanzu ya kai ga ba kayan aiki ba ne kawai abin da zai ko ka je ka jifa mutane kwanakin baya ba a haka ba a Sokoto, Zamfara da sauransu, an je Tukano, an je an halbe, an kakkashe mutane. Amma me ya faru? Abin nan sai gashi kwanakin baya an ce mutane su shigo jihar Katsina kuma an sake kwasan mutane. So wa'annan mutanen ba yadda ka san ƙungin karnuka ne, ba ji ba gani ba sabo. Sun sadakar da rayuwarsu, ba za su iya zama cikin jama'a lafiya ba. Saboda haka ba yaƙin soja ba ne kawai. In yaƙin soja ne za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi.
Mutane na da laifinsu, gwamnati na da laifinta, amma idan kuka hana local government, jihar, gwamnatocin jihar suka hana ƙananan hukumomi tsayawa tsayin daka sosai, to wallahi za a ci gaba da samun wannan problem. Duk sun kwashe komi sun kawo shi capital na state. Duk local government da kaje, ƙananan jihohi kaje, ba kowa. Su ne kuma za su ne daga nan tushen abubuwan yake. Idan ka fara samun local government suna aiki yadda ya kamata, to ka fara samun sa'ida. Za ka samu information da kake so, za ka samu tattalin arziki a ƙasar da za ka so, za ka samu fasali na gari da zai tada jami'a. Amma duk sun share gwamnati, kowa ya roƙe da an yi sai ce a turo sojoji. Sojoji ba su iya komai da kashi. 'Yan sanda fa, jama'a da za su ba da information fa, duk ka rusa wa'annan ka. So ba kuɗin da aka ba sojoji ba ne yadda za a gane cewa an yi aiki. A'a, 'yan sanda nawa aka ɗauka?
Amma a zahiri a matsalolin tsaro sun yi sauƙi a arewa maso gabacin Najeriya, wato yankin su Maiduguri da Yobe da Adamawa. Amma kuma taɓarɓarewar ta ƙazanta arewa maso yamma fiye da lokacin da shugaba Buhari ya karɓa wurin Jonathan. To me yasa aka kasa tunkara wannan matsalar gadan-gadan a gama da ita har gashi ana shiga shekara ta 7 a zamanin gwamnatin Buhari?
Yaudarar gwamnatoci ne. Su ne ke cewa a tsaya, za mu je mu magana da su, mutanenmu ne, kaza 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 kaza. Da malamai, malamai fi sabilillahi, a gaya musu gaskiya, malamai ba su taimakon kowa ga wannan. In an da lokacin an bi su ana kashe, ce ana kashe musulmai, ba za su fito fili su admitin cewa ga wa'annan wannan ba musulunci ba ne. Yanzu sai da ta kai ga haka sannan abun ya zo ya lalace. So munafinci da muke tsakaninmu da mu ya mu yana cikin abin da ya sa abun ya kai ga haka. Munafici da jama'a, ka haifi ka watsar da su, baka san yadda suke ba. Na biyu, kun hana local government, ƙananan hukumomi rayuwa, jihar kun laƙwame ta. Abu ya faru ba za a gaya ma gwamna gaskiya ba, sai dai shi kuma ya tashi ya je shugaban ƙasa. Duk kowa ya hau tudu, bai ganin nasa laifin sai dai ga na wani. So duk kowa, idan kowa ya fara cewa a wannan laifi na ne, mai anguwa kai ke da laifi, magidanci kai ke da laifi, ƙaramin hukuma ke da laifi, jiha ke da laifi. To idan aka fara haka nan, yawancin abubuwan za a ga ba za su kai ga haka ba, za a ga abin nan su. Yanzu me yake faruwa a Borno? Ai ba wai halbe halben ba ne kawai abin nan, mutanen da suka je suka je a'a, dole ne komi ya aiki. Allah taimaka ma Zulum. In ka ga yana yi, to ya samu tushe ne da zai ba shi ƙarfin da zai yi. Amma kowa ya tsaya ya hau kan tudu, ba wanda zai aiki a ƙasa. Shine.
Yanzu ga maƙudan kuɗaɗe gwamnatocin jihohi ma sun kashe da gwamnatin tarayya, amma har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Kuma ana ta kiraye-kiraye cewa a yi bincike a gano ina kuɗaɗen nan suke, mai aka yi da su. Har yanzu shugaba Buhari bai ce uffan dangane da muhimmancin yin wannan binciken ba. Idan ba a yi bincike ba, kana ganin duk yawan kuɗaɗen da za a ci gaba da badawa za su iya tasiri wurin shawo kan wannan matsalar tsaro?
Ni dai na gaya maka, harkar nan ba ta sojoji ba ce kawai. In an ce an kashe kuɗi kaza, duk binciken da aka yi ba abin da zai gano, sai a ce wani soja ya kwashe kaza, wani soja ya kwashe kaza. Amma ka je ka duba ka gani ina ka kashe kuɗi. Gwamnoni su ma sun ce sun fidda kuɗi. In kana son ka ga kuɗin da gwamnoni suka kashe, ka bari sai mun shiga 2023, lokacin siyasa, lokacin zaka ga kuɗin tsaro sun fito. Kuma lokacin zaka abin da zai baka mamaki, yawancin halbe-halben da ake da sace-sace zai ragu. Saboda me? Saboda su sun san inda abubuwan yake. Dan shine tushen duk wannan iskancin daga 'yan banga ya fara. Duk sun sani, duk munafukai ne.
Wato kana ganin idan aka bar ƙananan hukumomi suna cin gashin kansu, ana ba su kuɗaɗensu, suna gudanar da mulki a ƙananan hukumomi, wannan zai inganta wato samun abubuwan yi da yin mulki da al'umma, kuma zai iya kawo rangwame wurin wannan ta'addanci?
Tabbas.
To ya za a yi tun da 'Yan ta'addan nan sun riga sun yi ƙarfi, suna da maye-maye makamai da ake cewa in ma ba su yi jami'an tsaron Najeriya ba sun zo gadda gadda abubuwan Najeriya suke, su kuma talakawan na ƙauyuka ba makamai gare su ba.
Akan gaskiya wurin gaya maka, ni duk wannan tarihin cewa suna da wani makamakai gagaga, duk wannan ba shi bane. Duk wanda yake da makami, ko da shaka bula ce, yanayi yana ya tunkare ka, ya sha gaban ka. Saboda haka a daina wannan cewa sun fi ƙarfin Najeriya, wannan duk ba shi bane. Abin da za ka bi mutum da bindiga da jirgin sama da kana halbe-halbe, wallahi ba abin da za su iya yi. Amma soja ba zai taɓa yi maka aiki ya yi nasara ba sai da haɗin kan jama'a. Su suka san lungu ko ina, sako-sako sun sani. Saboda haka in local government na aiki, chairman na local government kansa information da zai samu na sirri ba kaɗan ba ne. To ka duba, ana da idanu local, babu jihar da bata da local government 12. To mutane 12 suna da labarai game da ko ina aka kawo mu gwamna, ga gwamna, ga local government chairman, ana da information kowane fanni. Amma gwamna ya tsaya shi kadai, duk local government din ya watsar da su, sai ya zauna shi kadai ke da information, shi kuma ya zai sarrafa shi? Amma idan aka faɗaɗa abin nan, aka samu mai anguwa yana da labari, mai sarki na da labari, local government chairman na da labari, kaga an ƙara faɗaɗa abin nan, network na shiga cikin jama'a, kuma ko muke faruwa ana sani, ko gita kudayi an sani. Amma yanzu ba kowa ta kansa yake.
Shirin Canji da gidan kwana ke zama muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci kaɗai, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa, musamman maganar cin hanci da rashawa da za mu duba mu gani wani irin nasarori gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu a wannan ɓangare. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali, jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin idan mekiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Canji le gidan kwana ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Ahmed Yusuf, muna tattauna akan matsalolin tsaro da tattalin arziki a kashi na farko na wannan shirin. Yanzu ina so mu duba matsala ta cin hanci da rashawa. Shin a wannan ɓangaren, wannan matsalar ko yaƙin ya kai gwamnatin Buhari har korar shugaban riko na EFCC ta Ibrahim Mustapha Magu? Shin wannan za a iya cewa makura ce a yaƙi da cin hanci da rashawa, kamar alama ce cewa gwamnatin da gaske take yi, ko kuwa a'a ita ma ta bingire da barci har da mishari in aka auna da abin da ya faru a lokacin Goodluck Jonathan?
Eh to, ni in na dubi maganan an kori Magu, me ya faru tun da aka kore shi? Babu abin da ya faru.
In kafin kuma ma a kore shin, kaga gwamnatin ta yaƙi cin hancin rashawa, ita hukumar ta yi aikin da ya kamata?
Na farko dai tukun, shi da aka kore shi ba abin da ya faru ba, so bata canza zani ba. Abin da nake son gama kenan. You see, mutane suna yawanci ana kuskure wurin cewa rashawa da cin hanci ba bita da kulli ba ne. Rashawa da cin hanci, idan ka ga famfo ya bule ta nan yana zubar da ruwa, in kana so abin ko ka toshe wannan ko kuma ka je ka kulle famfon. Amma idan bulewan tana da yawa, Ya bule nan, ya bule can, ya bule nan, ya bule can, ya bule nan, har ya zama kamar shawa. To sai ka zo ka liƙe nan, ai aikin banza ka yi, tunda dai ka ƙara ma sauran ƙarfi kenan. Abin da za ka yi, ka je ga kulle daga inda abun yake, a fara daga civil service.
Aikin gwamnati.
Aikin gwamnati. Yaya cin hancin nan ya ake yana faruwa ne? Amma kana nan kana ta bita da kulli, ba za a taɓa solving problem nan in dai ba a bi tushen yaya aka fara cin hancin, ta ina yake fitowa. So civil service reform shine tushen da zai fara kawo solving wannan problem ɗin. Yanzu ita kanta federal government, ina tabbatar bata san mutanen da ke yawan mutanen da ke aiki a federal government ba. Jihohi ma haka. Kwanakin baya karamar hukumar mu da aka bincika aka duba, kashi 90 na kuɗin da suke samu ana biyan albashi da shi. Amma wallahi na gaya maka, shekara wurin 5 kenan ba a taba buɗe sakatariya ɗin ba. Wa ake biya? Ina aikin da suke? Ka yi shiru.
Eh, amma ita kanta gwamnatin tarayyar Najeriya da na jihohi a lokuta daban-daban sun sha bankaɗo irin waɗannan ma'aikatan bogi da ake kira
In an yi tuntuɓe daban yake, an gyara hanya. Don ka ɓalla dutse guda ka ce wai an yi tuntuɓe, ai balan abin da ake kashi 70 fa na kuɗin da ke shigowa Najeriya ana kashewa ga ma'aikata.
Ayyukan
To abin nan kai daraktoci nawa aka kora?
Amma ba ma'aikata kawai ake biya albashi da wannan kasafin ba, ana ba da horo, ana sayan motoci, na'urori na aiki da tafiye-tafiye.
Wani horo? Idan horo ne, ina ake horon? Da jami'o'in sun cika da ayyukan horo. Akwai kowane university na da consultancy services. So duk wannan shaci faɗi ne. In dai ba a yi civil service reform ba, aka fara duba kai mutane ma nawa ya kamata a ɗauka civil service. Akwai ma'aikatun da yanzu tun da aka fara COVID nan, kusan ma'aikata kashi 70 ba sa zuwa aiki, suna gida kwance, ana kuma biyan su albashi, kuma suna jan kuɗaɗe.
Eh, to amma dama gwamnati bata ce ai ba za a biya su albashi ba domin ita ta hana su domin a yaƙi cutar.
To amma to amma eh na sani, amma a duba da yanzu an samu window tun da COVID ta shigo, gashi gashi mutane nawa za a ɗauka aiki, amma har yanzu ana ɗauka mutane aiki ƙananan level, har yanzu ana ɗaukan mutane aiki. So in za a yi, ba wai a faɗa a ce a yi ba, ko kuma a tuntuɓe a ce a yi tuntuɓen nan ya zama gyara. A tsaya a yi abu gadan-gadan fi sabilillahi. Amma in ba mu yi haka nan ba, wata rana za mu tashi gaba ɗaya kuɗin da duk federal government za ta samu zai shiga abin nan jin daɗin ma'aikata ne. Kuma su nawa ne? Su nawa ne a ƙasar? Da na state da na gwamnati da na local government a haɗa su duk gaba ɗaya, miliyan nawa ne su? Haba.
Yanzu a fahimtar ka, bayan yi wa ayyukan gwamnati garan bawul, me kuma gwamnati ya kamata ta yi domin ta yaƙi cin hanci da rashawa?
Na farko shine ba wai kawai a yi ma ma'aikata garan bawul ba, yadda ake aikin ma a yi mashi garan bawul. Kaga yanzu idan za a gina hanya, duk wani quotation da aka ba da sai dai ka ji rufa-rufa, sai dai ka ji an ba da kwangila miliyan dubu ɗari kaza, za a hanya daga kaza zuwa kaza. Bari in baka misali. Kaga bypass ɗin Kaduna da aka yi, ina aikin banki ni na ba da APG na farko, 16 billion naira aka ce za a yi shi.
Biliyan 16.
Eh, amma wallahi tallahi shekara wurin 15 daga baya ba a gama aikin nan ba, kuma kowane lokaci ana reviewing wannan contract. Saboda me za a ci gaba da reviewing contract? Za a ce ba a biya su kuɗi ba. So a yi yadda ake yi, in babu kuɗin kada a ba da kwangilai, because sannan kuma akwai ayyukan da kamar yanzu kwanakin baya wani ya gwada ya ce muna da National Primary Health abin nan Board, akwai Local Government Primary Health Board. Me ya alaƙa wannan da wannan local government abin nan? Kuɗin da ake badawa na nan ya kamata ya je nan ne?
Wurin local government din koko daga nan za a kashe shi? In an kashe shi daga nan wurin, ya za a yi ya kai ƙasa? Su primary health ba daga sama ake yin shi ba, daga ƙasa ake yin shi. Amma ga munan daga sama sai facaka ake yi. Meanwhile a local government babu, state ba masu da wani primary health board. Sannan kuma a cewa ana neman kiwon lafiya. Yanzu ka duba duk wannan COVID din da ake yi, duk wata jiha da ka gani wani ad hoc committee suke, yana jin da Lagos. Su ne kawai nake ji suna da wani tsari na gari da zaka ce tamkar gai gashi nan daidai. So cin hanci ba wai kawai a kama mutum ba ne a bita da kulli ko kuma a ce wai an yi tuntuɓe an gyara. A'a, system din zaka bi. Idan baka gyara system din ba, ba za ka taba gyara wannan cin hanci.
To ko ka gyara system, Amadu, idan baka kwato abin da aka wawura ta hanyar haram ba, ya yaƙin zai tasiri?
Allah na tuba, in dai har za a ce wai ba za a ci gaba sai an kamo wanda aka to ina jin Ai ba zai ai ka gane ko, kamar a ce in a yi ta China, in an kama ka ba za a samu ba je halbe shi ne kawai zai yi.
A wai abin a tafi tare.
Amma wani ko ka ko dukan shi zaka yi ba zai ka san kuɗin banza fa ba su da amfani fa. Me aka yi da su? An sayi gida, an tafi hutu Dubai, an je umra, an gina tafkekin gida, EFCC ta kwashe. To shi me kuma? Kuɗin ba za su samu ba ai. So in ka ce za ka fita wannan ne, ba za ka taɓa samun ansa ba. Abin da ya kamata a yi, a ja layi. In an kama ka, a anshe. In ba a kama ka ba, in ka tsira diran da aka kama ka, a anshe. In kuma ka ƙi ka abin nan, a halbe da China suke yi. Kaga da ɗan China ya saci kuɗi, ya san cewa ya mutu kawai. Diya da zai yi ko ina shige a duniya na sai sun bi shi sun kwato shi.
To kenan ka yarda dole a hukunta wanda aka sata, ba wai a tsaya ana gyaran tsarin da zai hana cin hanci ba kawai.
Ba haka ba. Kuma ba wai a maida bita da kulli shine gyaran, shine abin nan yaƙi da cin hanci ba. A'a, bita da kulli ba shi ba ne. Dan kawai zai zama an kama guda biyu, an yi kaɗan, an yi kalangu, an watse. Amma a'a, system ɗin za a gyara. Sannan duk wanda ya kauce wa system ɗin ya yi laifi, sannan sai a ci gaba. Sannan kuma ana duba baya, so in ka an yi haka ba wanda zai yi.
Mu shiga maganar talauci. Shi ma mutane da dama suna danganta cin hanci da rashawa da rashin nasarar yaƙi da talauci, domin tsare-tsare masu kyau na manufofin gwamnati da ta tsara, tsarin bai kai ga talakan da aka yi domin sa. Ana ganin cin hanci da rashawa yakan taka rawa gurin wawure kuɗaɗen ko tallafin kafin ma ya kai ga talaka. Ka yadda akwai wannan giɓin? In kuma akwai giɓin, me ya kamata a yi cewa a hana wawure kuɗin ba su kai ga talakan da aka yi tallafin domin shi ba?
Akwai wani story da na karanta a wata newspaper. Mutum ne ya fito gidansa, shi yana aikin asibiti ne, ya saci kuɗin asibiti ya sai mota. Ya zo yana tuka mota, sai ya shiga, me ake ce mashi, gallop, sai taya ta kare. Sai yana zagin ma'aikatan Ministry of Works. Sai dan Ministry of Works ya ce, "Kai mutumin banza ne, ya saboda naka kai motar nan taka, ina ka samu mota? Kai ma ba cin hanci kai ka same ta ba?" Shi ma wannan ya ci hanci ya ɗauki abin nan. Ana nan kwaram, sai injiniya da yake in charge wannan ya zo, bai sani ba, sai ya rusa ma wannan motar da ta abin nan. Ɗansa da ke cikin motar sai ya kare, aka kai shi asibiti ba magani. Wanda ya motar da ya buga ita ce aka maganin da za a saya ita ce aka sata, kuɗin ne aka sace aka sayi wannan motar. Shi suka fara dambe da juna. Ka gane ko? So kowa ya tsaya ya duba kansa, mu yi makan mu kiyamul laili. Mutane suna taɓargaza, ba yawancin mu ba mu da yancin da za mu fito fili muna zage-zage in ba mu tsaya mun dubi kanmu ba tukunna. Baya da za a yi a ce ɗanka bai zuwa makarantar gwamnati, kuma kai ne shugaban ilimin jihar, ka kwashe kuɗin da za a gyara a zuwa ka je ka kashe, sannan ɗanka ya je private school. Wannan ba daidai ba ne.
Idan kana aikin NEPA aka ce baka da yancin ka ja ka sa janareta, daidai ne aka yi maka, saboda in babu wuta za ka sani, amma kana da janareta za ka yi ka sani. So daidaita sahu da daidaita halayenmu shi ne zai fara canza halayenmu. To yanzu fa mutane fa za su yi laifi ba sai sun yi laifi ba. Wani na ganin sata, mu da muke kasuwancin kanmu, za ka kafa 'yan masalata ka, wani zai zo ya sace ka, ya zambace ka, sannan ka fara magana ce kai ma ya kai ka samu kuɗin. To ya za ka yi makanka?
Amma wata muhimmiyar tambaya shine, da zaɓen shugaba Buhari an yi tsammani ta irin waɗannan matsalolin ƙanana-ƙananan nan ba ma za su kunno kai ba. Don na ga wasu suna sharhi a lokuta daban-daban cewa kafin ma a rantsar da Buhari, wasu 'yan kasuwa da aka baiwa ayyuka na gwamnati ko kwangiloli wanda suka yi jinkiri ko suka ƙi sun dawo, ba a ce musu ƙala ba, suna ƙoƙari su geta su yi waɗannan ayyuka. Amma jim kaɗan ba rantsar da shi kuma sai abu ya lalace. Me ya faru ne a fahimtar ka?
Ai ni da kaina ba wai jiyau ba ne, na gani akwai ɗan majalisar da aka ba kuɗi ya yi brainstorm, bai yi ba shekaru wurin 4. Buhari na hawa ya zo ya yi su, amma sai aka ji shiru bayan haka nan ba komi. Da suka ga cewa Buhari ba zai komi ba, sai suka watsar da abu. Shi yasa na ce maka Buhari mutanen da ya jawo su yi aiki da shi sun zambace shi, ko kuma shi kuma ya yi zaɓen tumun dare.
Amma da ya san ya yi zaɓen tumun dare, a fahimta kan me yasa bai gyara ba?
Eh to, ina jin bai iya tafi, wato soja ne kila bai iya tafiyar da mutane ta hanyar siyasance ba. Saboda me? Saboda ni a gani na, ka duba ka gani, in ka dubi Buhari gaba ɗaya abu biyu ne zaka gani shi. Ka dubi lokacin Idiagbon da ya samu tabbataccen deputy ya danka mashi, ko me ya yi daidai. Haka jami'an sojojin da din ya mika maka abu, ko me kai ka daidai. So kuskurensa kenan. Kuma Allah na tuba, kowa na da kuskure, amma ya kamata kuma in haka nan ne ya ji maganan mutane. Amma sai ya zamana wa'annan da suka mashi kange gaskiya sun zalunce shi, don ba sa gaya mai gaskiya. Da an yi magana sai su ce ƙyale su, adawa ne da sauransu. Ba haka nan ba ne. Ƙasar nan tamu ce. Duk wanda ka ga ya magana yana da 'yancin ya magana, abin kuma ya dame shi ne yasa ya magana. Saboda haka dole ne a saurare shi. Idan baka so ba ka haƙure, in ka so ka tambaye shi ya za a yi to a gyara. In aka gyara kowa zai amfana. Amma ba wai ka tsaya kawai ka share shi ka ce a abu da in kuma ya ci gaba da haka nan shikenan, sai ku samu wani ma'aikacin gwamnati ya zauna, duk da mutumin ya magana a rubuta a rubuta a rubuta a gani me yake yana faɗin daidai ne. In yau ya magana gobe ya canza, gobe sai a share shi a ce wannan kawai wannan yana son kawai ya shiga duniya ne. Amma ba wai a yi banza da shawarori ba, komin ɗacin su kuwa.
Yanzu babban matsala da suke gani shine duk nasarorin da gwamnati shugaba Buhari za ta yi, idan ba ta magance matsalar tsaron Najeriya ba, ba za a ga tasirin wannan nasarori ko waɗannan muhimman ayyukan da aka yi ba. Kuma gashi lokaci yana tafiya, kuma gashi kamar da ka faɗa babu alamar shugaba Buhari shugaban da in ya ba da aiki ne yana bin kadi, ko inda ya sa yana sa ido su ma a kansu domin su tabbatar da sun yi abun da ya kamata. Anya za a shawo matsalar kan matsalar tsaron nan da ya yi alwashi da waɗansu gwamnoni kafin wa'adin shi ya cika, har ya kafa tarihin cewa ya yi wa ƙasa ayyuka masu muhimmanci kuma ya warware matsalar tsaron da ya isko kuma ta kusa cinye gwamnatinsa?
To na farko dai duk wani shugaba kafin ma ka yi mashi wata magana ka roƙi Allah ya mashi jagora. Allah Ubangiji, Allah ba shi nasara. Amma a ra'ayina shi kadai ba zai iya wannan ba. Idan na gaya maka dole ne a koma gwamnonin da abin ya shafa su duba su gani.
Me yasa abin bai tushi kamari a wasu wurare ba? Me yasa ya fi kamari a wasu wurare? A duba a gani wani irin mulki su kansu suke yi. Shi kan shi Buharin yana kallon su gwamnoni ne, to gwamnonin me za su yi? Because shi kadai ba zai iya ba. Na gaya maka, sojoji su kadai ba za su iya ba, 'yan sanda su kadai ba za su iya ba. So dole ne a haɗu, kuma jama'a dole ne su yi fahimta cewa duniya fa ta canza. Yaron da ka gani yau, gobe dan ta'adda zai zama in baka hankali ba. Almajirin da ya ce maka biya biya Allah, ka ƙyale shi, ko kuma ka jefa mashi to, ko kuma ka jefa mashi ₦5, wallahi tallahi nan da shekara 5 yana iya zama dan ta'adda. Saboda haka dole ne mutane su gaba ɗaya ne za mu canza halayenmu, ba wai kawai Buhari kaɗai ba.
Amma idan Buhari
Amma Buharin dole ne, don ko zaɓe, kasan shi da kanshi da ya rubuta cewa ba zai sa hannu ga wannan takardar abin nan ba na electoral bill da kaza kaza, saboda me? Saboda za a kashe kuɗi da yawa, saboda yanayin tsaro. Sai na ce tambayar ce, kana nufin ba za a yi zaɓe ba kenan? In ka ce yanayin tsaro, ba za a yi zaɓe ba kenan? Because dole ne mu la'akari, in shugaban kasa ya fito ya magana, magana tana da zurfi, da zubin ba za a yi zaɓe ba kenan? In ko ba a yi zaɓe, me zai faru? So kaga dole ne a tsaya maganar nan a dube ta deeply da zurfinta. Me ya gani? Me yasa ce haka? Shi me yake yi? Suwa kuma ya kamata su yi wani abu? Amma dole ne, dole ne, ni da zan gaya maka, wallahi tallahi za ka gani zaɓe na kusanta, zaɓe zai yiwu. Saboda me? Saboda mutanen da ke yin nan ba aljanu ba ne, mutane ne an san su. Wa'ansu kuma suna nan suna hura wuta abun ya kamu. Kuma na ƙarshe, you see, abin da mu yi la'akari da shi ba shine wannan 'yan ta'addan nan ba Najeriya ba ne kawai, Burkina Faso, Mali, Eastern Niger, ya Chadi, wa'annan ƙasashen nan ta'addanci nan ne tushensu. Duk ko da an kore su Najeriya, wurin za su koma, sannan su sake ɗaura zani su sake dawowa. So dole ne mu fara shirye-shirye a tabbatar da cewa bodojin Najeriya an kare su.
Ya amma dama shugaba Buhari ya ce akwai haɗin kai, haɗin gwiwa tsakanin shi da gwamnatocin makwabtan ƙasashe domin sa ido akan matsalar ta'addancin, tun da su ma wancan ƙasashe a suna fama da wannan lalurorin.
To su sun daɗe suna yi, mu ko abun ya shigo mu kuma nan tafi kasuwar tafi ci a nan ne da can. Can ka mutane ka ce a kawo maka biliyan 1 sai dai ka mutu. Amma nan wurin da ka latsa za ta yi jini, da ka latsa za ta yi. So shi yasa ake Najeriya ta zama abin nan inda ake abin nan. Amma dole ne kowa ya san cewa ba Buhari kaɗai ba, mu kowa dole ne, al'ummar mu gaba ɗaya dole ne ta canza halayenta. In ba haka ba, wannan abun zai leko ya koma ya sake zani ya dawo, haka za a ci gaba da yi idan ba mai hankali ba.
Matsayin da gwamnatoci suka ɗauka na cewa ba za a yi sulhu da 'yan ta'adda ba, kana jin shine hanya mafi amfani ko kuwa sulhun shine daidai?
Sulhu ba mutum ɗaya ba ne zai yi sulhu. Sun gada sun gani ba ci gaba. Na farko kenan. Kuma yanzu ya zama musu alaƙaƙai, saboda duk hotunan da suka ta ɗauka a lokacin ya zama abin da yanzu ana gwada duniya ce ai dama mutanen su ne. Saboda haka sun ji kunya, ba za su taɓa yi ba, ba za su koma yi ba. Amma ta'addancin in ka duba baya da fasali, baya da fasali, babu aƙida cikinsa. Saboda haka barayi ne.
Barayi ne kawai 'yan ta'adda.
So a bar ce musu 'yan ta'adda, barayi ne. Wasu na ce a ce musu 'yan ta'adda, barayi ne. Barawo kuma baka sulhu da barawo. So dole ne al'umma ta canza yadda za ta tafiyar da kanta, saboda ana gani a hana, a kuma ba da bayanai.
To ina jin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa na wannan ranar. A madadin Ahmed Yusuf da ya bakunci wannan zaure kuma muka gabatar da shirin, da sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gurinku, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa Cikin ƙoshin lafiya. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba, www.farinwatatv.ng, ko kuma idan aka je YouTube aka rubuta Canji Daga Gidan Kowa, za a ga wannan shirin da wasu irin sana baya da muka gabatar muku. Mu huta lafiya.